الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta wannan kafa ta yaɗa bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan darasi da yake zuwa muku daga masallacin koyarwa na Federal Government da ke Gombe. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin Suratul Araf, za mu tashi akan ayata 175, labarin wata kissa ta Annabi Musa ko kuma ta wani mutum da malamai suka samu saɓani akan sunansa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a ciki: watulu alaihim naba abnai, watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان.
Na'am.
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Na'am.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Na'am.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Na'am.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce watulu alaihim, wato ka karanta a kansu, naba allazi atainahu ayatina, labarin wadda muka bashi ayoyinmu, fansalaka minha, sai ya fita daga cikin waɗannan ayoyi, bai yi aiki da su ba. Fa'atba'ahu shaitan, sai shaitan wato ya bi shi, fakana min al-ghawin, wato sai ya kasance daga cikin wato halakakku. Walau shi'ina, Allah ya ce da mun ga dama, la rafa'nahu biha, da sai mu ɗaga shi da wannan ayoyin, mu ba shi daraja, mu ɗaga darajarsa da wannan ayoyin. Walakin nahu, sai dai shi, akhlada ila al-ard, wato yayi tsammanin zai dawwama a bayan ƙasa, wattaba hawahu, sannan sai ya bi son zuciyarsa. Fa masaluhu, Allah ya ce misalinsa, kamasalil kalbi, kamar misalin kare ne, in tahmil alaihi yalhas, wato in ka kore shi zai ci gaba da lallagi da saki harshe, aw tatrukuhu yalhas, idan ma ka ƙyale shi zai ci gaba da yin wannan. Zalika masalul qaumi alladhina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce wannan shine misalin waɗanda suka ƙaryata wato da ayoyinmu. Fa qususil qasasa, ka ba su labari ko ka kassasa musu labarin irin waɗannan, la'allahum yatafakkaruna, ko cewa su za su zamanto wato masu tunani. Ubangiji ya ce sa'a masalan alqaumul ladina kazzabu bi ayatina, ya munana misalin waɗanda suka zamanto suna ƙaryatawa da ayoyinmu, wa anfusahum kanu yazlimuna, sun zamanto sun kasance suna zaluntar kansu ne wato da kansu. Wannan aya tana bayyana muni Na wato mutum ya san abu ya ƙi yin aiki da shi. Allah yana nuna wannan. Akwai ayoyi da dama da suka zo suka yi zargi ilimi idan ya zamanto mai shi bai yi aikin da shi ba. Irin waɗannan ayoyi su ne irin masalul ladhina hummilu Taurata summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Shi ma a can Allah cewa bi'sa masalul qaumil ladhina kazzabu bi ayatillah. Misalin waɗanda suka ɗauke da Attaura amma ba su yi aiki da ita ba, wato sai suka zamanto kamar misalin jakuna waɗanda suke ɗauke da littattafai a kansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce bi'sa, ya munana tirda misalin irin mutanen da suka zamanto ba su yi aiki da abin da suka karanta ba, mai Allah Tabaraka wa ta'ala baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar yayi bayani na shari'a, aka tambaya ko mahallin da ya zo ya kamata a yi magana sai ba a yi ba, aka ɓoye don wani abu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan Allah yana la'antar su, sannan dukkan masu la'ana suna la'antar su. A wani wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi waɗanda suka san wani abu da ba su yi aiki da shi ba, da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce musu wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku sayar da ayoyi na wato dan jin daɗi ɗan kaɗan. Su ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wato mummunan aiki ne. Sannan kuma sai hadisin annabi da ya zo yake cewa man su'ila ilman, wanda aka tambaye shi ilimi, ilimin da zai wa mutane amfani musamman a addinance, sannan sai ya ɓoye wannan ilimin ya ɗora mutane kan wani abu. To Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah kai yake cewa za a masa linzami da linzami irin na wuta. Waɗannan duka suna nuna tabbatar da aibi wato akan yadda aka yi ilimi ba a yi aiki da shi ba. Wannan mutumin da Allah ya ce Allah ya karanta ayoyi a kansa, annabi ya karanta ayoyi, watulu alaihim, ka karanta a kansu, to su suwa? Bani Isra'ila kenan. Saboda abin da ake da magana shine mai wannan halin ana ganin daga cikin bani Isra'ila yake, kuma su sun san shi, sun san shi ta wace hanya? Ta hanyar an masa wahayi, ta hanyar an masa ya kirayi mutane, ko ta wace hanya? Domin ai wannan abun ya biyo zamanin Annabi Musa, ko kuma wasu malaman suna cewa bayan mutuwar Annabi Musa akwai tafiyar da aka yi tafiye kwana abin nan yatihuna fil ardi ko wala fa innaha muharramatun 40 sana, shekara 40 da Allah ya ce ya haramta wa mutanen Annabi Musa su isa Baitul Maqdis, sai dai ya dimautar da su, in sun yi tafiya za su dawo gun da suke. Haka Allah ya musu wannan hukunci saboda bautar ɗan saniya da aka ɗauka ana yi da wasu munanan abubuwa da aka yi. Allah ya fusata da su, ya ce to tunda ba za su shiga garin ba, sun canza ma abin da Allah ya to shi ma ya haramta musu ma shiga garin. To a wannan tafiyar da ya shekara 40 ana cikin daji, ba a isa gari ba, ina maganar abinci, ina maganar ruwan sha, ina maganar ɗakunan kwana, ina maganar haƙoƙi na wasu, a'a na iyalai na suwa ne, duk ina suke? Kaga waɗannan abubuwa duk sun balbalce saboda musifar zunubin masu zunubi. Shi ne ya jawo ma Annabi Musa wannan matsalar. To a wannan tafiyar dai maganar masu tarihi suka ce Annabi Haruna ya rasu, jigila ta yi jigila, wahala ta yi wahala, al'amura sun kai ga wani hali. Saboda haka shi ma Annabi Musa daga ƙarshe sai ya rasu. Kaga kenan musifar wasu mutane ta safi annabawan Allah har ya sa a cikin daji suka halaka, kamar yadda tarihi yake nunawa. To wannan ya sa bayan mutuwar Annabi Musa, to wannan al'umma wane ne jagoranta da ta zamanto haka? Tunda da Annabi Musa shine jagora. Duk maganar da muke da ayoyin da muka karanto haka ake tafiya, Annabi Musa ne jagora.
Zai a ce ya je ya gana da Allah, ya zo musu da hukunci, ya je miƙati, a ya je Duri Saina'a, a'a an yi kaza, duka Annabi Musa ne, yanzu babu shi. To shine masu tarihi suka ce, duk da dai ba nassin Qur'ani ba ne, amma masu tarihi suka ce wanda ya biyo baya shine Shamun, wanda kuma ana ganin sa shine kamar ya jagoranci wato wannan al'umma zuwa ga wannan mutumin da ake son a yi magana a kansa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watulu alaihim, ga ra'ayoyin malamai akai. Qala Abdurrazzaq an Sufyan Suri an al-Amash wa Mansur an Abi Duha an al-Masruq an Abdullah ibn Mas'ud wa radiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala. Mai Abdullahi dan Mas'ud yake faɗi a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da aka ce watulu alaihim, karanta akan su, naba allazi atainahu ayatina, labarin wani da muka bashi ayoyinmu. To kaga idan an ce wani da muka bashi ayoyinmu, duk zaton ka zai tafi akan ai annabawa ake ba mu ayoyi. To wannan aya aka bashi ko wani abu ne da aka bashi wanda yake amfani da shi, kuma abun ya fito daga wajen Ubangiji, ba wahayi ne na ya je wata ibada ba, kuma ba wahayi ne na ya kira mutane ba. Idan an ce kuma aya, ba dole ta zama ayar wahayi daga wajen Allah. Wataƙila ma abin da yake amfani da shi an riga an yi wahayinsa, ya karɓa ne daga cikin group ɗin wahayin da aka yi ma annaba, zai iya yiwa. Ko kuma ya zamanto wani abu ne Allah ya masa na wata baiwa wanda yake amfani da ita. Fansalaka minha, sai ya fita daga abin da muka bashi. Wato kala shi wannan dan Mas'ud ya ce huwa rajulun min bani Isra'il, wato wani mutum ne daga cikin bani Isra'ila. An gane? Wani mutum ne daga cikin bani Isra'ila, yuqalu lahu Bal'ama, ana ce masa Bal'ama. Wasu su ce Bal'ama ɗan Ba'ura, wasu kuma su ce masa Bal'ama bunu Abar. To Abar wataƙila shine Hausawa ko kuma mutane ba za su iya faɗan Abar ba. To amma akwai wani sunan ma shi ma da ya zo akan haka ɗin, amma dai duk shi ɗin suke nufi. Nan ya zo da Bal'ama bunu Abar, an gane? Wa kaza rawahu Shu'ba wa ghairu wahidin, ɗaya daga abin nan wato Shu'ba ya ruwaito haka. Wa qala, ya ce Sa'id ibn Abi wato Urwa daga Qatada an Ibn Abbas, sai aka ce huwa Sayfiyul bin Rahib, kaji wani suna kuma shi ma an ce sunansa ne. Qala Qatada wa qala Ka'ab kana rajulan min ahli al-Balqa, shi bai faɗi sunansa ba, kawai mutum ne ya fito daga Balqa. An gane? Sai aka ce wa kana ya'lamu ismul akbar, ya kasance ya san wani sirri na ismul akbar. Wa kana muqiman bi Baitul Maqdis, yana zaune a Baitul Maqdis ne. Kaga garin da aka yi harin a shiga, Allah ya kawo wannan dimuwar ba a shiga ba, to a can yake. Kuma yana tare ne ma'al jabari, wato jabbariyin, wasu mutane da ake kira jabariyawa, tare da su yake. Qala al-Awfi an Ibnu Abbas, Aufi yake cewa daga Ibnu Abbas ya ce huwa rajulun min ahli al-Yaman, wani mutum ne daga, kaga ba Balqa ba kenan, daga mutanen Yaman. Yuqalu lahu Bal'ama, wannan ruwayar dan Abbas kenan, ana ce masa Bal'ama, ba wani inkiya da aka sa akai, ba wani ƙari, Bal'ama kawai. Atahu Allahu ayatihi, Allah ya bashi ayoyinsa. Fatarakaha, sai ya bar waɗannan ayoyin. Kaga wannan ra'ayin ɗan Abbas kenan na biyu. Wato Malik abin nan, Malik ibn Dinar, shi kuma ga abin da yake cewa ce kana min ulama'i bani Isra'il, mutum ne wanda ya kasance daga cikin malaman bani Isra'ila. Amma ayar da aka bashi a wajen Malik ibn Dinar ya ce mujabar da'awa, in yi addu'a ana karɓa.
Duk abin da ya daga hannu ya roƙi Allah sai a karɓa, sai a masa. An gane? Yuqaddimunahu fi shada'i, idan wani abu na tsanani ya faru sai a je a ce addu'a. Kamar yanzu yadda corona ta damu duniya misali, da akwai Bal'ama watakila sai a je a ce ko a ce to kai addu'a ta tashi. To duk wani abu da yake shi Allah ya bashi wannan, kamar yadda Malik bin Dinar yake fahimta cewa duk abin da ya zo na tsanani yuqaddimunahu, sai a gabatar da shi a ce kai addu'a. Ba'asahu nabiyullahi Musa ila maliku Madiyana, wato har ma ya zamanto Annabi Musa ya taɓa tura shi zuwa ga sarkin Madiyana saboda wata matsala. Ya du'uhu ila Allah, ya je ya kirawo shi zuwa ga Allah. A gane kenan yana daga cikin kamar jama'ar Annabi Musa wanda an tura shi zuwa ga Malik Madiyana, ya du'uhu ila Allah, ya kiraye shi zuwa ga Allah. An gane? Fatabi dinahu wa taraka dina Musa alaihi salam. To wannan a nan ne matsala ta faru. Don haka ya bar addinin sa ya ƙi bin addinin Annabi Musa. Ma'ana ya bi son zuciyarsa da abin da yake ganin ya masa, sai ya kauce bi ya bar addinin Annabi Musa. Wannan kenan ra'ayin Malik ibn Dinar. Sufyan ibn Uyayna shi kuma daga Husayn an Imran ibn Hawaris ibn Haris an Ibn Abbas. Wata ruwaya daga dan Abbas har yanzu tana cewa huwa Bal'ama ibn Ba'ura. Wannan sabanin duk abin da kaga yana kawo shi rashin samun takamammiyar fassara daga Annabi. Wannan shi yasa duk wannan sabanin yake zuwa. Dan haka kowa zai ta fahimtar abin da yake kai. Kaza qala Mujahid, haka Mujahid shi ma ya ce wa Ikrima, wato wa qala Ibnu Jarir shi ma ya ce abin da yake cewa wani mutum ne daga dan Abbas har yanzu ya ce Bal'am ba Bal'ama ba. Ai kaga duk kusan abu ɗaya ne ko? Wannan da ja ne, wannan babu ja. Bal'am. Wannan dai shine sabanin da aka yi ta yi akan sunansa kuma da menene ya faru, to kuma menene ya jawo barin ayoyin Ubangiji, tunda Ubangiji yanzu ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha, ya fita daga ayoyin da muka bashi. In an ce salaka shine a fitar da abu daga cikin wani abu ba tare da ya ɗauko wani abu ba. Wannan shine inslakh, a cire wani abu daga cikin wani abu ba tare da ya ɗauko wani abu ba na abin da aka cire. Misali yanzu sai mu ɗauka cewa an feɗe rago, wannan ragon an masa insalaka don fatar bata ɗauko naman ba, kuma an cire ragon daga cikin wani abu. Misali kaga ba abin da ya zamanto ya taɓa. To wannan shine yadda muka bashi ayoyi sai ya fice daga ayoyin, ya fita ya bar su kamar dai saɓar maciji. Maciji ya saɓe daga cikin abin nan ɗinsa, kaga komai nasu ya fita, amma ba abin da kuma wannan saɓar ta ɗauko. To haka shi ma fita daga ayoyin, ba abin da yake aiki na ayoyin, da haka ya saba ma ayoyin, ya fita daga cikinsu. Wato balagar Qur'ani ne ta sa yake fito da shi, sai ka kwatanta irin yadda maciji yake saba ya fice, to haka shi ma ya fita daga ayoyin. Waccan sabar ai bata taimaki macijin ba, kuma bata rage wani abu a jikin macijin ba, innama ma watakila kawai ya fice suɓut daga ciki, babu wani abu. An gane? To haka ya zamanto ya fita daga cikin wannan. Huwa sa'ibukum Ummiyatu bunu Abi Sulba wa kad rawa an ghairi wajhin, cewa ya fice daga cikin waɗannan wato ayoyi, har ma ya kai ga matsayin kamar yadda wasu malaman suke bayyana cewa rajulun ata salasa da'awati yustajabu lahu fihinna. Wato mutum ne wanda aka bashi yana in yi addu'a kamar yadda muka ambata, yana ana amsa masa addu'o'insa, yustajabu lahu, za a amsa masa duk abin da ya roƙa. To sai ga wata mata ta zo, nan matsalar za ta taso. Wa kana lahu imra'atun lahu minha walad, fa qalat ij'al li minha wahida. Tunda yana yin addu'a ana karɓa, ana karɓan addu'a shi, to sai ta zo ta ce ya mata addu'a Ya mai da ita guda ɗaya. To da ita su nawa ne? Tunda ita kadai ta zo, ya mai da ita ɗaya. An gane? Ma'anar ya mai da ita ɗaya shine ya yi mata addu'a ya zama duk garin ita kaɗai ce tafi kowa kyau. Kaga ita kaɗai kenan. Shine ba wai zai canza halittar ta ne ta dawo a wani abu ba. Ya mata addu'a ta zama ɗaya. Dama ita ɗaya ce, amma tana son a yi mata addu'a ta dawo kyakkyawar da tafi kowa kyau. Kala falaki wahida, ya ce ke kadai zaki zama, shikenan zai mata addu'a kenan. An gane? A wata ruwa an ce ya tambaye ta, faman lazi turidin, me kike nufi da ɗaya? Kala ta ce udu Allah an yaj'alani ajmala imra'a. Ka sanya ni in zamanto mace mafi kyau fi bani Isra'ila, a cikin bani Isra'ila. Fada Allah, sai roki Allah, fa ja'alaha ajmala imra'atan. Wannan kisa da nake baku ba dole ta zama ingantacciyar kisa ba ne, kawai tarihi ne. Yawa. Saboda haka shi tarihi la yakhlu min al-khata, baya wafantuwa daga kuskure, ko ya zamanto ingantacce ko ya zamanto ba ingantacce ba. Ma Ibnu Kasir ya ruwaito wannan. Falamma alimat an laysa fihim mislaha, lokacin da ya san cewa ta san cewa babu wani wanda ya kai ta, a rage ba sai ta neme shi. Matsala za ta faru kenan ko? Wato kamar ta yi kyau amma kuma yanzu ta abin nan. Wa aradat shay'an akhar, sai ta nemi wani abu na daban. Fada Allahu, sai ya roki Allah an yaj'alha, ya roki Allah da ta nemi wani abu daban, sai kuma ya roki Allah akan ya mai da ita kare. Tunda yanzu ta nemi fitina, sai ya roki Allah sai ta dawo kare. An gane? Sai yayanta suka zo suka same shi, don me zai mai da ita haka? Ka san wannan zai zama kamar tatsuniya tatsuniya, a gaskiya gaskiya, haka dai abin ya tafi. To wannan suka ce ya mai da shi ya zamanto ya fita daga ciki ayoyin, domin ayoyin da aka bashi ba haka ya kamata yi ba. So saboda me zai rinka roƙon mace ta dawo ta fi kyau? Ai fitina ce za ta zama. To wasu malamai suka ce amma abin da ya fi shahara a cikin sababin saukar wannan aya da kawo wannan kissa, abin da ya fi zama shahararre, an gane, mutum ne wanda ya gabace mu kuma a cikin kabilar Bani Isra'ila yake. Suka ce kai wannan shine ya fi shahara, kai haƙuri da duk sauran labari. Watul alaihim naba allazi, ka karanta labarin wannan allazi atainahu ayatina, wanda muka bashi ayoyi. Waye ne shi? A rajulun ne min bani Isra'ila, mutum ne daga bani Isra'ila. Ya yake, me ya faru? A wannan duk ba naka ba ne. Waɗannan su ne ra'ayin wasu malaman suke yi, suke kallo. An gane? Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce walau shi'ina, da mun ga dama, la rafa'na biha, da sai mu saka ko mu daga darajarsa da waɗannan ayoyi. Walakinahu akhlada ila al-ardi, amma shi yayi tsammanin zai dawwama a bayan ƙasa. Wattaba hawahu, saboda haka ya bi son zuciyarsa. Wannan shine zahirin abin da Alqur'ani ya kassasa, cewa mun bashi ayoyin mu, fansalaka min ya fita daga ayoyin, bai yi aiki da su ba, yayi watsi da su. Fa atba'ahu shaytanu, shaytan ya bi shi ya halakar da shi. Fa kana min al-ghawin, ya zama daga cikin halakakku, inji Allah. Kuma buƙatarsa shine ya ɗaukaka a bayan ƙasa, buƙatarsa zai dawwama cikin ƙasa. Allah ya ce ba haka nan al'amarin yake ba. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawahu. Sai Allah ya ce fa masaluhu kamasalil kalbi, wato misalinsa kamar misalin kare ne. In tahmil alaihi, idan ka kore shi, yalhas, zai ci gaba da yin lallaginsa, aw tatrukuhu yalhas, nan ma dai hakan zai ci gaba da yi. Malaman tafsiri sun yi abin nan cikin ma'anar wannan. Daga cikinsu suke cewa wato shi Bal'ama bayan da ya fita daga ayoyin Allah, ya yi watsi da su, ya bi son zuciyarsa, yana tsammanin waccar ɗaukakar da aka bashi na ayoyi za su dawo bayan ya saba ma Allah. To sai Allah ya mayar da shi yana kama da kare. Fa masaluhu kamasalil kalbi, Misalin sa kamar misalin kare ne. Malamai suka ce abin da yasa aka ce masa kamar kare, in dala'a lisanuhu ala sadri, wato da ya fita daga ayin don Allah ya nuna masa abin nan, sai Allah ya jawo harshensa, sai harshensa ya zo har yana taɓa kirjinsa, wato harshensa ya fito har ya kwanta akan wato kirjinsa. Fatashabbaha bil kalbi, sai yayi kama da kare, fi lahsatihi, wato cikin lallagin da yake yi. An gane? Fi kilta halataihi, cikin waɗannan halayya guda biyu. Wakila a wata ma'ana cewa aka yi fasara masaluhu fi dalalihi wa istimrarihi fihi, wato misalin batarsa da ci gaba da yake a cikin bata, wa adamu intifa'ihi bid du'a'i, kuma yanzu ya amfanin abin da aka bashi na in yi addu'a ya suna karbuwa, yanzu duk ya gushe babu su. An gane? To sai zamanto yawo da yake da bata da kuma ko yayi addu'ar ba za ta yi ba saboda ya shiga cikin sabo, to sai zamanto mutahayyir kamar kare, ba wajen lallagi ba. Wannan fassara ta biyu kenan a wajen malamai. Ɗaya suka ce harshensa ne ya jaro zuwa kirjinsa. So yadda kuma kaga kare idan ya buɗe bakinsa harshensa yana wuce bakinsa, yakan sauka. Wannan ɗaya ɓangaren shi sa aka ce fa masaluhu ka masalil kalbi. Wasu ko suka ce a'a, ba harshensa ba ne ya fito, abin da ya faru da shi shine al-istimrar fi dalala, yawo da yake a cikin bata, sai ya zamanto sabgarsa irin sabgar kare ne. Domin yanzu in ka sake kare a nan sai ya tafi ya wuce har gate ɗin nan ya wuce, ya je har kan titi, sai ya je sansano wani abu kuma sai ya dawo maka nan. Wannan sabga ce, bai amfaninta? Abin da ya ga ya burge shi akan hanya sai ya tsaya ya masa fitsari, ya daga kafar sai fitsari sai ya wuce. Haka kare yake, in ka ga ba wannan yake ba to yana kwance ne. Amma in dai kare lafiyarsa to ba zai zauna ba, yanzu za a gan shi sar yayi nan, yanzu kuma za a gan shi ya dawo ta nan. To irin wannan sabgar shi Bal'ama ta same shi a cikin bata, sai ya can ya dawo nan, ya yi can ya dawo. Wannan tashbihin wasu suka ce yana kama da kare ne, kalkalbi, kamar yadda karen yake. In amalta alaihi wa in taraktahu, in ma kai makaren tsawa abin da zai yi kenan, in ma ka ƙyale shi baka yi tsawa ba abin da zai yi kenan. Ko fa kadhalika hadha la yantafi'u bil mau'iza, haka kuma a wannan lokacin to ba zai amfana da wa'azi ba. Yadda karen can in an kira shi a ce kare ya tsaya ya daina wannan tafiye-tafiyen ba zai tsaya ba, ba zai kuma ji ba, to haka shi ma yanzu ko an kira shi ba zai ji ba, ma'ana ba zai amfanu da wa'azin da duk ake din ba. Wa da'wati ila al-iman, haka nan kuma kiransa da za a yi zuwa ga imani duk ba zai amfani ba, wala adamihi, ko kuma ka bari ma duk ba wani amfani. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Duk ɗaya ne akan su kai musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗin ba, ba za su yi imani ba. Sa'annan kuma istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, ba zai amfani ba, ba za a gafarta musu ba. Sai Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marra, in har ka nema musu gafara sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai masa gafara ba, zai musu gafara ba. Ire-iren irin waɗannan, wato kenan an kamanta sabgar shi da ɓata shi, ba wani wa'azi da zai dawo yanzu ya masa amfani. Don haka dole kawai sai ya zama halakakke a duniya. An gane? Ya zama to halakakke. Wakila a wata nufin, a wata fassara, kaga fassara ta uku kenan, akan yana kama da kare. Ma'anahu annal qalbal kafir, ma'ana cewa zuciyar kafiri, wal munafiq, da zuciyar munafiki, wadallu, da batacce, da'ifun, dukkan waɗannan zukata raunana ne, farigun min al-huda, sun wofantu daga barin shari'a. Fa huwa kasirul wato wajid, sai ya zamanto kawai wato mutum ne mai yawan juye-juye, ba zai iya tsayawa a guri ɗaya ba. Wannan shine, don haka shi yasa aka yi wannan ta'abirin, aka yi ba da wannan misalin da kare yadda baya iya amfanuwa da faɗan mai faɗa, da kuma in ka yi masa magana, in baka yi masa magana ba lallaginsa zai ci gaba, da zuciyar mutumin da take cikin bata, da inda ta zagaya batan za ta jawo, ba za ta amfana da duk abin da za a yi ba.
Wannan shine misali kenan. Kuma abun tsoro a ciki shine kamanta wannan tashbihin da ma'abota ilimi. Wannan shine babban abin tsoro, wanda ya zamanto ma'abota ilimi su ki amfani da ilimi da suke da shi, to shikenan za su zamanto istimrar fil dalala, jujjuyawa a cikin bata, kuma za su zamanto kamar wancan karan. Saboda idan malami ya zama ya ɓace, ya ɗauki son zuciya, ya yi duk abin da zai, to duk wasu hujjoji da zaka zo zai iya kare kansa, musamman ga jahilin mutum da ba shi da ilimi. Shi yasa wannan zaka ga da'awar bata tana karbuwa a duniya. Wanda zai da'awar bata zai san ayoyin da zai lankwasa, ya lankwasa, ya fitar da abin da zai fitar, jahilai kuma su ce sun amsa. To sai ga rudu ya shiga, saboda asali an karkace akan manhaj da ilimi, to sai a samu masu bata da bi. To matsalar kuma malami bai cika bata ya bata shi kadai ba, amma jahilin ya bata zai bata shi kadai. Amma duk inda malami ya bata, to ba zai bata shi kadai ba, sai ya tafi da wasu jama'a, saboda dole sai an samu masu bin sa cikin lankwashe lankwashen da zai yi. To shi yasa a nan Allah ya ce a karanta labarinsa domin ya zame abun tsoro ga waɗanda za su karanta ba su yi aiki da shi ba. Faqususil qasasa, ka kassasa musu irin wannan labarin, la'allahum yatafakkaruna, ko cewa su wato za su yi tunani. Yaqulu ta'ala li nabiyhi, Allah ya gaya ma annabinsa a nan ya ce faqususil qasasa la'allahum, ay la'alla bani isra'ila, mai yawa bani isra'ila da dukkan talikan duniya za su zamanto sun yi la'akari bi halil bal'ama, da halin wannan mutumin da ake ba da labari, ga yadda ya zamanto. Wato kenan ilimi kadai baya iya amfani, dole sai da tsoron Allah. Ilimi kadai baya iya amfani, dole sai da aiki. Idan ilimi ne kadai, to ga bal'ama abin da ya zama, wanda ya kai in yi addu'a za a iya canza abu, in yi addu'a za a amsa masa, kamar yadda dan Abbas ya rawaito cewa in yi addu'a ana amsa masa. Wannan ita ce aya da muka bashi, madadin ya bi mu da tsoron Allah, ya bi da bin dokokin Allah, shikenan sai bai yi ba. Don haka annabi ya karanto ma al'ummarsa, masu ilimi daga cikin al'ummarsa, labarin wannan, ga abin da yake faruwa da shi da halin bal'ama, wa ma jara lahu fi idlalil lahi iyahu, da kuma da abin da yake gudana wajen batarwan da Allah ya yi masa, wa ibadihi an rahmatihi min rahmatihi, da kuma yadda Allah ya nesanta bil'ama duk da ilminsa daga rahmar Ubangiji, bi sababi annahu istamala ni'matallahi alaihi, saboda yayi amfani da ni'imar da Allah yayi a kansa, fi ta'limihi ismil a'zam, wajen da Allah ya sanar da shi ismul a'zam alladhi idza su'ila bihi ata, wanda idan an yi roƙo da su ana bayarwa, wa idza du'iya bihi ajaba, idan an roƙi Allah da waɗannan sunayen Allah yana amsawa. An gane? To yadda yayi amfani da wannan damar fi ghairi ta'ati rabbih, a cikin saba ma ko rashin yi ma Allah da'a, domin yayi amfani da wannan damar wajen saba ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal ba ma haka ba, da abihi ala wato hizbir Rahman wa sha'bil iman atba'a abdihi wa rasulihi fi dhalika zaman. Ba ma haka ba, yayi amfani ma wajen daidaitai da al'umma, wajen sa su akan abin da bai dace ba, wajen kuma rarrabar ko lalatar da imanin al'umma, da kin kuma kiran mutane dai a wancan zamanin da su fanɗare ma Annabi Musa. An gane? Yayi wannan. Allah ya ce ka karanta wannan labari ya Muhammad akan su, la'allahum yatafakkaruna, ko cewa su za su yi tunani. Ay fa yahzaru an yakunu mislahu, su ji tsoron kada su kasance irin misalin sa. Fa inna Allah qad a'tahum ilman, domin Allah ya ba su ilmi, wa mayyazahum ala man adahum min al-a'rab, kuma Allah ya bambanta wannan al'umma din taka ya Muhammad daga sauran dukkan waɗanda suke sauran wato Larabawa. Waja'ala bi aidihim sifata Muhammadin, sannan Allah ya sanya siffar annabi a hannun su bani Isra'ila a cikin littafin su na Taura. Ya'rifunaha, suna sanin ta, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Fahum, dan haka su ne a haqqun nas, su suka fi cancanta cikin mutane, wa aulahum, kuma suka fi cancanta bittiba'ihi, da bin annabi sallallahu alaihi wasallam, Wa munasaratihi wa mu'azaratihi, da taimaka masa da girmama annabi da ƙarfafa shi. Waɗannan su ya kamata su zamanto haka, domin sun san sifar annabi a cikin Attaura tun kafin annabin wato a bayyanar da shi. Kama akhbaratuhum wato anbiya'uhum, kamar yadda annabawansu suka ba su labari bizalika, wa amaratuhum bihi, kuma suka yi umarni da cewa idan annabin ya zo su yi masa da'a. Wali hadha, mala ya ce saboda haka, man khalafa minhum, wanda duk ya saba daga cikin su, fi kitabihi, a cikin littafin Allah ya saba wannan, wa katamahu, ya ɓoye wannan, falam yu'lam bihi ibad, bai sanar da bayin Allah sifofin annabi ba, ya ɓoye wannan, to ahallallahu bihi zullan, Allah zai saukar masa da kaskanci fi duniya, a wannan duniya, kuma kaskancin mausulan bi zullil akhirah, zai zarce da shi har zuwa kaskancin lahira. Saboda ka shi yasa a nan Allah ya ce sa'a, ya munana, masalul qaumi alladhina kazzabu bi ayatina, misalin waɗancan da suka karyata da ayoyinmu. A irin misalin waɗannan ya munana, kuma ya munana ku al'ummar nan ta annabi, an tushabbihu, ku yi kama da irin waɗancan da aka mai da sifofinsu irin ta karnuka, allati la himmata laha, sifar kare ko ba ta da wani muhimmanci a irin yadda yake a cikin rayuwa. Wato shi kare ko a wajen samar da sha'awarsa da wajen biya ma kansa buƙata, sifarsa ta yi muni, domin da yadda yake neman abinci, da yadda yake biyan bukatarsa, da yadda yake abubuwansa, sifarsa ta yi muni. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato bi'sa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wato ya munana tir da misalin mutanenmu ko waɗan mutanen da suka zamanto suna karyatawa wato da ayoyinmu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin ko ya tabbata cikin sahih anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce wato laisa lana mislu su, an gane, babu a gare mu misali mummuna da za mu iya badawa akan wani muni, wani abun da shi ne kamar ya zamanto al'aidu fi hibatihi, mutumin da ya koma akan kyautarsa, kalkalbi ya'udu fi qai, wato fi qai'ihi, wato kamar kare ne da ya yi amai sannan ya koma ya lashe amansa. Wannan shine misalin mutumin da zai yi kyauta ya dawo kuma ya ƙwace. Wannan shine mummunan misali irin nasa, ya yi kama da kare. In ban da wannan, babu wani abin da a cikin wannan al'umma za a kamanta wani da cewa ya yi kama da kare, ba kamar yadda Allah ya ba da bayanin misalin wancan kare ne a cikin al'ummar Bani Isra'il. Ya ce amma mu a cikin mu in har za a faɗi wani abu, to shine munin a ce kayi kama da kare, shine misali ka yi kyauta kuma ka dawo ka ƙwace. Kare ne yake amai ya zo ya lashe. An gane? Ubangiji ya ce wa qawluhu wa anfusahum kanu yazlimuna, sun kasance daga kawunan su ne suke zamantowa azzalimai. Wai ai ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, walakin hum zalamu anfusahum, sai dai su sun zalunci kansu da kansu, bi i'radihim an ittiba'il huda, saboda sun bijire daga barin bin shari'a. Waɗannan sun yi muni. Wa ta'atul maula, kuma sun bijire daga yi ma Allah Ubangiji biyayya, sai suka zamanto ila rukunin, wato sun karkata ila daril bala, zuwa ga gidan bala'i, ita ce duniya. Wal iqbalu ala tahsilil lazzat, kuma suka fuskanci kawai ba abin da ya dame su sai neman jin daɗi. Wa muwafaqatul hawa, kuma sun yi masu son zuciyarsu muwafaqa, saboda haka sun bi son zuciyarsu. Waɗannan ya munana, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce man yahdillah.
من يهد الله فهو المهتدي.
Na'am.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Man yahdillahu, wanda Allah ya shiryar, fa huwa al-muhtadi, wannan shine shiryayye. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, waɗanda kuma suka ɓace ko wanda ya ɓace, to waɗannan su ne taɓaɓɓu. Wato kenan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa man hadahu Allah, wanda Allah ya shiryar da shi, to fa innahu la mudilla lah, babu wani wanda zai batar da shi. Wanda duk Allah ya shiryar da shi, To babu mai batar da shi. Wa man adallahu, wanda ko Allah ya batar da shi, faqad khaba wa khasira, wannan ya tabe kuma yayi asara. Wa dalla la mahala, kuma ya bace ba makawa. Fa innahu ta'ala ma sha'a kana, domin shi Allah abin da yaso yake kasancewa. Wa ma lam yasha lam yakun, abin da Allah bai ga dama ba to ba zai kasance ba. Ya zo cikin hadisin dan Mas'udu, Allah ya yarda da shi, akan wannan ne yake gina abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na khutbatul haja: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Yace man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. An gane? Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan hadisi jayyid, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, Ahmad ya fitar da wannan hadis, Baihaqi ma ya fitar da shi, kuma daga hanyar wadda ake kira Abil Ahwas, shi kuma ya samu an Ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud. Wannan ita ce ake kira khutbatul haja. Wasu in ana yin ta sai suna gani kamar wani sabon abu ne. To amma ka ji rijal, ka ji waɗanda suka fito da wannan hadisin. Sannan kuma abin da ake kallo shine duk inda wannan yake faruwa ana khutbatul haja, khususan a gurin ɗaurin aure. Yanzu a ɗaura auren mutane, liman yayi wannan, to ana da tsammanin dukkan wasu matsaloli za a samu saukin su, saboda ita ne annabi yake tsayawa wani lokacin zai huɗu ba, mafi rinjayen lokaci in zai huɗu ba da wannan, mafi rinjayen lokaci idan za a yi wani abu, shi yasa aka bata khutbatul haja. Idan wata buƙata ta musamman ta taso, to ake yin amfani da ita. Na'am, Allah sai ya ci gaba yake cewa walaqad zara'na.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala ce walaqad haqiqa zara'na li jahannama, wato mun shuka ko ka ce khalaqna wa ja'alna li jahannam, mun halitta wasu halitta sai muka sanya su dan jahannama. Allah ka tsare mu. Zara'ana li jahannama, mun halitta wasu halitta sai muka sanya su ga jahannama. Da yawa min aljinni, daga cikin aljanu, da yawa min al'insi, daga cikin mutane, mun yi su dan su shiga wuta. Lahum qulubun, suna da zukata, la yafqahuna biha, ba sa iya fahimta da ita. Wa lahum a'yunun, sannan suna da idanuwa, la yubsiruna biha, ba sa gani da ita. Wa lahum adhanun, suna da kunnuwa, la yasma'una biha, ba sa ji da ita. Ula'ika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobi suke, bal hum adal, ba haka ba, sun fi ma dabbobin bacewa. To an ce suna da zuciya, suna da idanuwa, suna da kunnuwa, amma ba sa ji da su. Aka ce kamar dabbobi suke. Su dabbobi suna da kunne, suna da idanuwa, suna da zukata. To amma dabbobi ba sa ji? Suna ji. To amma me jin su yi amfani? Wato kenan akwai jin. Kada ka ji a ce la yubsiruna, ba sa gani. A suna gani. Kada kuma ka ji an ce la yafqahuna, ba sa fahimta, ka ɗauka ba sa ji. A'a, wato ma'ana shine irin yadda dabba take a halinta na dabba ba za ta iya karɓan wa'azi ba, to haka su ma halinsu na mutane ba za su iya karɓan wa'azi ba. Dan haka yanzu idan azahar ta yi aka kira, akwai akuya a gidanka, kace an kira sallah, saboda kaga yanzu kana faɗan dan ta yi sallah ko kaɗan ba ruwanta da wannan. So amma ba wai bata ji magana ba, ba wai bata ji magana ba, ta ji maganar da kake.
Saboda haka su waɗannan wato suna da kama da dabbobin, amma ma abin da suka tattara su ma dabbobin sun tattara. Wajen a ƙasƙantar da su kuma cewa gara dabbobi da su sun fi dabbobin ɓacewa, saboda dabba dama ba a tanade ta don wannan ba, ba a tanade ta don wannan halin ba, kuma ba a tanade ta don ta yi sallah ba. To kai da aka maka tanadi don wannan, to sai kuma ka kasa. Sannan kuma a gefe guda, bisa tanadin da dabba aka yi mata, tanadin da Allah ya mata, ita ta isar da amfanin abin da aka tanada ta shi, tunda ana ci. Amma kai kuma dama asali an halitta ka ne bisa tanadin ka yi bauta, to ba ka yi. Kaga kenan ai dabba ta fi ka ba da matsayi, dabba ta fi ba da matsayi, saboda ita ta isar da makasudin abin da aka halitta ta dan shi. Amma kai baka isar da makasudin abin da aka halitta ka dan shi ba, shine an halitta ka dan ka yi bauta, to sai zaman to baka ji. Wannan kuma an halitta ta ta girma, a ci, a yi komai, to amfaninta da ya isa. To kai yanzu idan layya ta zo misali, ga rago a gidanka, an gane, ga kuma kai baka sallah, baka komai, baka ibada, baka duk abin da za ka ga ragon nan ai za a iya yanka shi amfana, amma kai ba za a iya yanka ka amfana ba. Shi yasa Allah ya ce khalaqna wa ja'alna, mun halitta kuma muka sanya majahannama, ai hayya'ana hum laha, gaba ɗaya ma mun tanade su dan jahannama ne, tanadin da aka yi musu kenan. Wa bi amali ahliha, kuma za su yi ta aikata aikin mutanen wuta, ya amaluna, da shi suke aiki, za su yi ta aikata aikin mutanen wuta. Fa innahu ta'ala, domin shi Allah maɗaukaki, lamma arada an yakhluqa al-khalqa, lokacin da Allah ya nufin ya halitta halitta, alima ma hum amiluna qabla kauni, Allah ya san abin da za su aikata tun kafin dabbobin su, tun kafin halitta ta kasance. Ko Allah ya halitta ya san abin da za su. Fa kataba zalika indahu, sai ya rubuta haka fi kitabin, wato a cikin littafi, qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Ya halitta wannan abun yasa a littafinsa tun kafin ya halitta sammai da ƙasa. Yayi wannan bi 50,000 sana, da shekara 50,000. Shine hadisin qaddara al-maqadir. Allah ya kaddara abubuwa kamar yadda ya zo fi sahihi Muslim an Abdullah ibn Amr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allah qaddara maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana wa kana arshuhu ala al-ma. Wannan hadisin sahihu Muslim ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Hibbana da kuma Baihaqi duk sun fitar da wannan hadisi cewa Allah ya kaddara kaddarori, dukkan abin da zai faru Allah ya kaddara na halitta gaba ɗaya da duk abin da zai faru, wannan koronar da sauransu duka Allah ya san za su faru, kuma an rubuta su kafin ai wannan duniya da shekara 50,000. Amma wannan ba yana nuna maka ba za ka bi sabab ba, za ka bi sabab. Duk abin da aka ce ka bi don bin sabab na kare kanka dole ka bi. Saboda haka ba wai yana nuna cewa a to ai Allah ya gama tunda ya kaddara komai da zai faru ya zai faru shikenan sai ba za ka bi sabab ba. A'a, ba haka addini yake ba. Shi addini ya yarda da abi sabab, wato shine dukkan matakan kariya daga mummunar kaddara, to ka bi ta. In an ce ka wanke hannu sai ka wanke, in an ce ka sa wannan mask sai ka sa. Duk waɗannan sabab ne. Malaman tauhidi duk sun yarda da sabab. Yawa, ko a neman duniya ana bin sabab. Saboda haka shagon ka cike yake da kaya kuma mutane suna buƙata, kawai sai ka kwanta a gida ka ce Allah zai sayar ma, ba a buɗe shago ba, ba zai yi ba. Haka in kana son a saya je ka buɗe. To idan ka buɗe ka bi sabab, amma in ka zauna to wallahi ba za a saya ba. Saboda haka addini ya yarda da abi sabab. Kada wani mutum ya ɗauka cewa kamar yadda na ga wani wai an ce corona an a wanke hannu, ya zo ya wanke hannu kawai sai ya ɗauka ya shanye, ya kuma shafa, ya ɗauki ashar ma ya buga ma ita corona. Saboda ka san jahilai malam, jahili haɓa ai malam sai an taimake shi, wallahi tallahi sai an taimaki jahili. In ba a taimake shi ba zai kashe kansa. Sai an taimaki kansa, sai an taimake shi.
Saboda kaga wanda yake zuba masa ruwa yake wanke hannun shi ma wawa mutum. Wani ne yazo yana zuba masa ruwa yana wankewa sai ya shanye. Ya jawo ashar ya zuba ma corona. To corona dai wata cuta ce, kaddara ce daga Ubangiji. Yanzu maqadir, kaddarar Ubangiji yake ruga ma ashar. Kaga jahili ma. Tunda yanzu wannan hadisin yana cewa inna Allaha qaddara maqadir. Allah ya kaddara kaddarori, corona tana ciki. Domin manzo Allah cewa tun kafin shekara 50,000 duk abin da za a faru a duniyar nan sai da Allah ya rubuta shi a wannan shekara 50,000, sannan ya ajiye su bai yi duniyar ba. To yanzu an zo kan wannan corona ce kaddarar ta iso, amma ga wani ya ɗauki kaddarar Ubangiji yana ruga mata ashar, ina zai je? In ban da jahilci mala, wannan al'umma jahilcinta ya kai inda ta kai. Saboda haka shi yana ganin kamar gwaninta ne, kuma in Allah ya ga dama zai jarabce shi da ita. Wallahi in Allah ya ga dama zai jarabce shi da ita abin da baya tsammani. Allah ya kaddara kaddarorinsa qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, tun kafin ya halicci sammai guda bakwai bi 50 alf sana. A lokacin al'arshin Allah yana kan ruwa. Fa fi sahihi Muslim, a wani hadisin kuma har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, wato daga Talha, daga Aisha, wato min hadisi Aisha, wato bintu Talha, an khalatiha Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, annaha qalat du'iya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, an kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato zuwa ga janazar wani yaro daga cikin Ansarawa. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, tuba lahu, ma dalla da wannan yaro, jariri ne bai girma ba, saboda haka yana daga cikin kamar yan yaran ƙanana da za su zazzagaya cikin gidan aljanna. Wannan kenan yana nuna maka kamar yaro kankani ba shi da wani abu, lam ya amal su'a, bai aikata mummunan aiki ba, walam yudriku, kuma babu wani saƙon annabi da ya iso masa saboda yana jariri. An gane? Saboda haka kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara kaddarorinsa akan yadda suke. Dan haka ya zamanto wato Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama ire-iren waɗannan, kamar yadda muka karanta a jiya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa wato rasula. Ba za mu yi ma al'umma ko mutane azaba ba sai in mun aiko da wato manzanni. Wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce, ko lokaci yayi? Lokaci yayi? A ba zai karu su ba. Akwai layi kusan 15 akan hadisi, ba zai karantu ba. Na'am?
Na da wani hadisi da ke karanta.
Ano ba shi ba ne.
Ya kai minti 8.
Saboda haka za mu ajiye a nan insha Allah, sai haɗuwa ta gaba ma ɗora akan ula'ika kal an'ami bal hum adall, sun kasa dabbobi. Allah ka tsare mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da sunayen ka Allah mafiya tsarki. Ubangiji, muna roƙon ka ya Allah, kuma muna tuba daga laifuka da zunubanmu. Allah ka ɗauke mana wannan cuta. Allah kuma ka sa wannan abun da aka yi ya zamanto cewa alheri ma al'umma. Allah Ubangiji ya tsare. Kuma mutane ya kamata lallai ne su bi doka. Mutane su bi doka, ba wai kuma shikenan dan an ce aje a yi abubuwa shikenan mutane su kama yin abin da suka ga dama. Wannan kuma idan ba su yi sa'a ba sai ya sake jawo wani fushi na daban. Domin in an kyautata maka sai ka sani, wa ahsin kama ahsana Allahu ilai, kai ma ka kyauta kamar yadda aka yi. Idan an ce a bi doka, a sa wannan sumbattar, ake wanke hannu in za a je masallaci, to lalle mutane su tabbatar da sun bi waɗannan dokar, domin ana yi ne don kiwon lafiyar mutane, kuma ibadar ma ana yin ta ne don amfanin kowa da kowa ya amfana, kuma don a yi amfani da wannan damar wato ya zamanto cewa an ƙara tuba ma Allah, kuma an roƙi Allah a yawaita addu'o'i cikin wannan goman, domin ya zamanto Allah ya ɗebe wannan abun daga jahannam.
Yadda aka yi, muna roƙon Allah kada a ji kunya. Misali, to idan mutane idan sun koma suka yi ta yin abubuwan da ba su kenan ba, kaga ciwon ya zo ya sake faruwa yana ba su bi doka ba, to kaga za a kunyatar da shi karan kansa gwamna din, wanda kuma bai kamata a masa wannan ba. Ya kamata mutane su tsare iyakar tsarewa, kuma su bi doka, su wanke hannu, su sa wannan sumbattar da ake da buƙata, a bi ka'ida, a bi ka'ida, a yi waɗannan abubuwa, kuma a yi addu'a Allah ya kore ta daga ƙasar nan, Allah ya kore ta daga jihar nan, Allah ya kore ta daga duniya gaba ɗaya, ya zamanto babu ita, domin akwai al'amura manya a gaban mutane. Jama'a, kun ga neman kuɗi yayi kaɗan ko saboda wannan abu. To yanzu an ce a dawo, amma a bi ka'ida, ga kuma damina tana saukowa. Idan ba mu noma ba kam ya za a yi? Idan ba mu noma ba ya za a yi? Saboda haka jama'a, dan Allah muna haɗa ku da Allah, ku tsaya ku bi doka, ku tsaya ku bi ka'ida, a tsaya a bi doka dan Allah, a tsaya a bi doka, kada a rena a ce to mu ina ruwanmu. Ba haka wani zai kawai ya ce shi ba ruwansa, saboda wasu mutane kamar dabbobi suke. In ka taro su ta nan, to can za su yi, in ka sake taro su daga nan, can za su yi. To gaskiyar magana shine ina gaya muku cewa har in mutane suka yi sakaci, suka watsi da abin da aka gaya musu na ka'idoji, wannan abun ya zo ya rikice, ba fata muke ba, to ina jin kuma za su gamu da lockdown total, totally. Don haka mutane su tsaya su bi ka'ida. Allah kuma ya taimake mu. Kuma a bakin masallatai, in yan agaji sun ce ga abin da za ka yi, ka yi haƙuri ka bi. Don mutanen mu suna da taurin kai. Idan ka sa rigar addini sai mutane su raina ka. Wani yanzu idan ya zo ya ga ɗan agaji ne ce to me ne aikin me kai, ba wani abu ne wani. Haka za ka gare ni kullum sai ga ko a wajen parking ana tsiya-tsiya da mutane. So muna kira ga al'umma su ba da haɗin kai, su bi dokoki, su yi abin da duk ya dace aka ce su yi, su yi. Kanmu ne, lafiyarmu ne. Yanzu an samu lokuta masu tsawo, azumi har ya kai 20, mutane suna sallah a gidaje. To in yanzu an ba da dama, ai kamata yayi mu haɗu, mu haɗe, mu bi kanmu, wato mu bi dokar, mu yi abin da ya kamata, mu gaya mu Allah, mu yi kuka da rashin zuwan mu masallacin yanzu mun dawo, a yi kuka da wannan, a tuba mu Allah, kowa ya tuba wa Allah cikin abin da aka yi, mu koma ga Allah, mu roƙi arzikinsa, mu roƙi yafiyarsa, mu roƙi kuma ya ɗauke mana wannan al'amari, mu roƙi tattalin arzikinmu ya faru. Kun ga yanzu ta abin nan abubuwa sai faɗuwa suke, tattalin arzikin ma koman ma yanzu komawa baya yake. Saboda haka akwai danja a gaban mutane. Dan haka su tsaya su yi addu'a iyaka, kuma a tuba ma Allah. Allah ka ɗauke mana wannan annobar. Allah ka ɗauke mana ita. Allah ka rasar da ita a bayan ƙasa. Allah ka kashe ta ya Allah. Ubangiji ka ba mu lafiya. Waɗanda suka kamu da ita muna roƙon Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka mutu a ciki muna roƙon Allah, musulmai, Allah ka sa shahada suka yi. Muna roƙon ka ya Allah, waɗanda duk suka rasa ka ba su. Waɗanda suke rayuwa cikin tsanani ya Allah ka ba su. Waɗanda ba su da shi Allah ka ba su. Waɗanda suke da shi ka taya su riko ya Allah. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Wannan jiha din muna roƙon Allah ka buɗe mata ƙofofin tattalin arziki, ka buɗe mata albarka, ka saukar mata da albarka. Jagora da yake jagoranci a kanta da sauran mukarrabai da sauran dukkan mutane, Ubangiji kai musu jagora, ka ɗora su akan daidai, ka ba su dama su yadda ya kamata domin yin adalci. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka amsa mana wannan addu'a. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.